بسم الله الرحمن الرحيم.
To a saman su gaba ɗaya, to biyayya zuwa ga iyaye shine wato daga cikin muhimman ababe, shi a saman muhimman ma yake. Wa a'zamil qurbat, kuma iya daga cikin mafi girman ayyuka da ake kusantan Allah subhanahu wata'ala da shi. Duk mutumin da ke so ya kusanci Allah, Allah ya yarda da shi, Allah ya sa shi a aljanna, daga cikin mafi saukin samun wannan shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa ajalli ta'at, kuma iya cikin mafi girman ta'o'i obedience zuwa ga Allah. In kana ƙirga nau'ukan biyayya zuwa ga Allah, biyayya zuwa ga Allah, to nagarta da kyautata wa iyaye na daga ciki. Wa aujabil wajibat, kuma iya cikin mafi wajibcin wajibai. Idan ka tara wajiban gaba ɗaya, to wajibin wajibi shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa uquqihima min akbaril kaba'ir, sannan muzanta musu da cutar da su ta kowane ɓangare iya daga cikin mafi girman kaba'iran zunubai, zunuban da ke halakar da mutum tun a duniya, Allah ya kwashe masa albarka. Wa akba'il jara'im, sannan iya cikin mafi munin sabon Allah. In aka tara sabon Allah, to muzanta wa iyaye yana cikin wanda suka fi kowanne muni. Wa ashba'il muhlikat, kuma iya cikin abunda suke halakar da mutum take. Magabatanmu suna da ɗabi'a, in aka ga mutum komai nasa yana lalacewa, sai a ce to ko dai bai rabu da iyayensa lafiya ba ne. In aka ga mutum komai yake ci gaba yake, sai a ce kai, wane da alaman ya rabu da iyayensa lafiya. Akwai matar da take mun tambaya wani lokaci akan halin da mai gidanta ya shiga, wanda ni na san shi kuma mutum ne mai mutunci, ya shiga jarrabawa mai muni a rayuwa, komai ya taba sai ya lalace. Cikin magana sai take ce mun, wato malam, in ba da mun san shi kyakkyawan sani cewa ya rabu da iyayensa lafiya ba, ai zaton farko sai a ɗauka cewa bai rabu da su lafiya ba ne. Amma duk wanda ya sani ya san ya rabu da iyayen lafiya, to sai ake mamakin ya samu jarrabawa haka. Saboda bisa ga ɗabi'ar magabata, in duniya ta rikirkice wa mutum, komai ya sa a gaba zai lalace, sai a ce to wannan fa da alaman bai rabu da iyayensa lafiya ba. Rabuwa da iyaye yana da tsanani, yana da zafi da raɗaɗi, amma in aka rabu lafiya kuma akwai ɗan relief a cikinsa. Akwai ɗan relief cewa dai akalla an rabu lafiya. Amma mafi hatsarin rayuwa shine kana duniya kana raye ka rabu da iyayenka ba lafiya ba, ko a ce mahaifiyarka ko mahaifi ɗayansu ya bar duniya yana kuka da bakin cikinka, to al'amari ya lalace wa ɗan adam. Allah ta'ala ya kare mu. Lil adillati min alkitabi was sunnati as-sahihati as-sariha ala an-nahwi al-ati. Wannan dalilai na wajibcin bin iyaye da kuma haramcin saba musu, akwai dalilai daga cikin alkitab qur'ani was sunna da sunna as-sahiha, ingantattun sunnoni, as-sariha wanda suka fito fili, a fili suke ba bukatan bayani. Alan nahwi al-ati, ga misalan da za mu kawo daga cikin dalilan da ke nuna mana wajibcin kyautata wa mahaifa. Na farko, qarana Allahu haqqal walidaini wal ihsana ilayhima bi ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya gwama haƙƙin iyaye, uwa da uba, wal ihsan ilayhima, da kuma kyautata musu, bi ibadatihi, da bautansa. In Allah ya kira bautansa, sai ya kira kuma to aiwa iyaye biyayya, a kyautata musu. Yana gwama tsakani. Allah shi ya halicce ka, amma idan ya kira haƙƙinsa a kanka, bayan nan sai ce sai iyayenka. Shi Allah bauta ake masa, iyaye kuma kyautatawa ake gare su, ba a bauta musu. Bauta na Allah ne kadai subhanahu wata'ala. Yau idan babanka ya zo ya ce maka ka bauta masa, ba za ka yi ba, amma za ka zage shi? A'a. Za ka aibata shi? A'a. Za ka yi bakar magana? A'a. Ƙur'ani bai da haka ba. Ba za ka yin ba, amma kuma sai ka masa lafazi mai daɗi. Ba za ka ce to ai kai mushriki ba ne, a'a, baka haka. Sai dai ka ce ya abati, ya baba, kaza da kace ayi, in na yadda na yi, zan mai da kai a matsayin Allah, na yi shirka, kuma wannan kai Allah zai fara tambaya. Wannan tambayin da zai maka zai iya kai ka zuwa ga kusantan azaba, ni kuma duk abin da zai kai ka ga azaba ba na san sa. Wato ko kakin sai ka nuna masa cewa kaki ne don kin da kai ka taimake shi ne.
Baba, ƙaunar da nake maka, biyayyar da nake maka, da son ka da nake yi, duk abin da kace ne in biyayya ga Allah ne na san zai kai ka aljanna zan yi, amma duk abin da zan yi na san zai kai ka ga azaba, baba, saboda ƙauna ba zan yadda na yi shi ba, don in ne na cutar da kai. To sai kana masa a maganar ba wai taurin kai ba ne, hakan da kake taimakon sa kake yi, kuma ƙaunar ta sa kake masa wannan din, ba wai kiyayya ba. Kuma hakan ne in kamar biyayya ga sabon Allah din, to wannan kuma zuwa ga shirka shi zai fara tafiya zuwa ga wuta. So haka rashin yin shi kake kubutarwa, amma babu dama kai bakar magana a cikin haka, ba dama kai izgili, ba dama ka jingina masa kalma mai muni. Mafhum? Tayyib. Kama qarana shukrahuma bi shukrihi, kamar yadda Allah ta'ala ya gwama godiya zuwa ga iyaye da kuma godiya zuwa ga Allah. Ya kira gode wa uwa da uba, sai kuma ya kira gode wa Allah. Haka kuma ya gwama bautarsa da kuma kyautata musu, wanda yake nuna maka bauta wa Allah da kyauta wa iyaye abin da Bahaushe ke cewa wai dan juma ne da dan jummai. Sannan gode wa Allah da gode wa iyaye shi ma kaman Jamilu ne da Jamila. Yadda Bahaushe ke cewa akwai Hassan da Usaini ko? So yadda ka san Hassan da Usaini aka haife su, to haka waɗannan su ma suka zo umarnin zuwa gare mu. Li'annahu al-khaliq wahda, saboda Allah shine mai halitta shi kadai. Wa qad ja'ala al-walidaini as-sababa az-zahira fi wujudil walad, saboda Allah ya sanya uwa da uba, mahaifi da mahaifiya, as-sababa zahir, dalili na fili qarara, fi wujudil walad, cikin samuwar da. Duk ɗa ya san dalilin mahaifi da mahaifiya aka same shi, ko ba a je ko ina ba, kai ka san magana ta kare a wurin. A ce dalilin su Allah ta'ala ya kawo ka duniya. Kuma in yau Allah ya jarbe ka ka taɓa haihuwa, ka san hidima da ake ciki, ko na ɗaukan ciki, ko kuma na haifan ciki, ko na tarbiyyar ɗa, za ka ƙara tausaya wa iyayenka. Musamman idan haihuwanka da aka yi shekarun na da yawa a baya, lokacin ba su da mai shara, ba su da mai wanke-wanke. Mahaifiyar ita a cikin wannan hali ɗin, wani ma haihuwan gida aka yi, babu wata hanya da ake iya sauwaƙa mata naƙuda, babu wani epidural da ake yi na allura ya sauwaƙa zafi, babu shi. Kawai zafin nan madarar zafin take sha, kuma ta gama za a zo a ɗauki reza a yanke mahaifar. Babu wani abu da ake yi. Mafiya yawan mu duka a gida aka haife mu, ba asibiti ba. Shine gaskiyar magana. Wannan zafin ƙadararsa, babu wata allura ko wani likita ko wani nurse, babu wani ruwa da za a ɗaura mata na drip da zai sauwaka, babu wata allura, haka kawai tsagwaran zafin mahaifiyarka take sha. Wa hada yadullu ala shiddati ta'akkudi haqqihima wal ihsan ilayhima, cewa su ne sababin zuwan mu duniya yake nuni zuwa ga tsanani da kuma ƙarfafa haƙƙinsu gare mu da kuma wajibcin kyautata musu, saboda dalilinsu Allah ta'ala ya kawo mu duniya. Kuma duk yadda zamani ya canja, duk yadda aka samu sauƙi a yanzu, ɗaukan ciki iya da wahala, goyon ciki yana da wahala, haihuwa yana da wahala, jinya bayan haihuwa na da wahala, reno na da wahala. In yaro ya farka a bacci, baccin uwarsa ya kare daga lokacin, babarsa ba bacci, sai ya koma bacci. In yayi bacci ta yi, in ya farka ta farka. Sannan babu ruwansa, zai iya baccinsa a dare, a rana yadda yake so, a dare ya hana ta bacci, kuma haka za ta haƙura. Duk gida kowa yana bacci, tana goyonsa tana yawo daga ɗaki zuwa ɗaki. Don haka wannan ke nuna mana tsananin girman haƙƙinsu da kyautatawa zuwa gare su, ƙaunar a magana wa fi'ilan da aiki, li'anna lahuma min al-muhabbati lil waladi, saboda suna da wani ƙauna zuwa ga ɗa, wal ihsan ilayhi, da kuma kyautatawa zuwa gare shi, fi hali sadrihi, a lokacin kaskancinsa, wa ba'fihi, da rauninsa. Saboda rauni idan ya ji yunwa ma kuka yake, saboda rauni idan ya ji fitsari haka yake a bayan mahaifiyarsa, saboda rauni duk abin da ya dame shi baya faɗa, sai dai ta kuka a rasa me ya dame shi. A wannan hali Su sun nuna wa ɗa ƙauna iyakar ƙauna, duk abin da ake so sun nuna masa na ƙauna. Yana cikin ƙauna na uwa da uba, musamman ma uwa, da duk lokacin da mutum ya waye gari, kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke, 99 cikin 100. A duk wani case ba a rasa wani exceptional rare case haka, ba a rasa wani abu da ya fita zakka, amma kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke. Mahaifiyarka tana son ka fiye da yadda take son kanta. Yadda take son kanta, tana son ka fiye da yadda take son kanta. Na biyu, in duk duniya ta ƙi ka, ita ba za ta ƙi ka ba. In kun kai 10, wanda duniya ta fi ƙi ya lalace ya zama ko ɗan giya, to ta fi son su a cikin ku duka. In kuka yi wasa duk sai ta yi fada da ku a kansa shi kaɗai. In kai kana da rufin asiri, in baka masa wato bala'i, kuma in kai sau ɗari bai ishe ta ba. Kuma a wurin uwa saboda ƙauna baka girma. In ka kai shekara 60 ko 70 da furfurarka da jikokinka, yadda take mu'amala da kai kana ɗan yaye, haka za ta mu'amalance ka. Ina za ka je yanzu ba ga hadiri ba ne? Ba ruwa za a yi ba, ina za ka je ka? Za ta hana ka fita. Shigo ana ruwa, shigo. Kuma sai ta fitar ruwan, sai ta ɗauko maka abin ita. Tafiyan dare, a'a ba za ka tafi a dare ban yadda ba. Baba ba kuma a'a ba za ka tafi ba. In kana da matsala ka bata addu'a, in ta fara maka sai ka samu biyan bukatan ka manta da abin ba ta daina addu'ar ba. Har sai ran da ta da lokaci ai an gama biyan bukatan sai ce to ai ni ban sani ba ina ta addu'a. Ta yaya za ka yi ka biya su? Li'anna lakuma min al-muhabbati lil waladi wal ihsan ilayhi fi hali sigharihi wa dha'fihi ma yaqtadi ta'aqqud al-haqq wa wujub al-birr. Waɗannan ƙauna da suke waɗa da kyautatawa tun yana ƙarami mai rauni yake hukunta ƙarfafa gaskiya na ƙaunar da suke masa da kuma wajibcin kyautata musu. Wata harima adina maratibil adha, da kuma haramta wa shi ɗan mafi ƙanƙantan cutarwa. Mafi ƙanƙantan cutarwa ba a yi daɗaye wa iyayensa ba. Shi sa magabata idan ɗa'uwa ta ce masa Ibrahim sai ya ce na'am, dalilin ɗaukaka sautinsa a kan nata sai je ta azumin nafila yana kafara. Ba fa bai amsa ba, amsa wadda ya yi ya yi kuskure ya ɗaukaka sautinsa fiye da nata. Don haka ta harima adina maratibil adha, mafi ƙanƙantan cutarwa, duk abin da ka san no matter how insignificant it is, wannan cutarwa bai halatta kai wa uwa da uba ba, duk ƙanƙantansa, ko a kallon ida ne, ko a magana ne, ko a tunani ne, ko a aiki ne, bai halatta ba. In ka zo gabansu a ƙasa ake zama, ba a zama a kujera. In suka maka magana sautinsu ya dace ya fi naka. In suna magana ba a yanke numfashinsu sai sun gama. In sun fi ka gaskiya ba ka musu, sai dai ka ba da haƙuri. In hankalinsu ya kwanta inda bukatan bayani daga bayi sai kai, amma a wannan lokacin ko kai ka fi su gaskiya sai dai ka ce a yi haƙuri a yafe mini, amma musu ba naka ba ne. In suna tafiya kana bayansu, in ka wuce gabansu sai dai don ka buɗe musu ƙofa ko don ka yi ƙofar gida ko ƙofar mota ko don wani buƙata na wucewa gaban da ya kama, amma ba wai kai a matsayin kai wane ba. Don haka cutarwa duk kankanta bai halatta ba. Wa huwa tabajjur. Tabajjur shine kamar raf'u saut, ko da ɗaukaka sauti ne akan su ba a yi, ba a ɗaukaka sauti. Kuma ɗaukaka sautin ka zo gaban babanka ko babarka an kira ka a waya, ba za ka ɗaukaka sautin a gabansu ba. Kuma ba ka ɗaga waya a gabansu sai da izininsu. Baba gashi ana kira na, ko kuma baba ana kira a wane ne, an ban daman na amsa masa, eh bismillah ka amsa tukuna sai ka amsa.
Nan ma ka takaita magana sakan 5, 7, 10. Wani da Allah ya haƙuri, zan kira ka, ina wurin mahaifina, in na fita zan kira ka, ina wurin babata, in na fita zan kira ka. In wani sako ne na gaga, a na da ina jiran ka a ƙofar gida, okay, to bari mu gama, mun kammala zan zo in same ka insha Allah. Shikenan, ka gama magana. Aw ta'affuf min khidmatihima, ko kuma ka kame daga musu hidima, shi ma wannan cutarwa ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.